Alƙur'ani. Dubi, kunama ce ta harbi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah. Al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi da isnadi hasan. Annabi yana idar da sallah sai ya ce, "Allah ya la'anci kunama, bata bar mai sallah ba, bata bar mara sallah ba." Sai sa aka kawo mishi gishiri, sai ya ɗiba, sai ya zuba a cikin ruwa, sai ya dinga dangwala hannun shi a cikin ruwan nan, ruwan gishiri, yana shafawa a daidai idda kunama ta harbe shi, yana karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi. Yana gama karanta kowace guda ɗaya so uku, shikenan sai ya zama zafin harbin kunaman ya kau. Ka gaya min wacce magana ce za ka karanta ta kana haka ka ji raɗaɗin ya kau in ba Alƙur'ani ba? Mahaukaci ne ya haukace yana dukan dangin shi, suka kama shi suka ɗaure a ƙarfe. Suka ga wani musulmi ne, bai daɗe da musulunta ba, suka roƙe shi ya zo ya karanta musu wani abu na Alƙur'ani ga mahaukacin nan. Fatiha ya karanta ƙafa uku da safe da yamma, da safe da yamma, har kwana 3, wannan mutumin ya watsake. Haka Abu Sa'idin al-Khudri, dagacin ƙauye ne shi ma, kunama ta harbe shi. Abu Sa'idin ya je karanta mai Suratul Fatiha, sai ta warke. Wannan albarka ce ko ba albarka ba? Albarka ce. Duk yadda kake da wani yaro, yanzu tsakar dare sai ka ga yaro ya razana, ya tsandare da kuka, to fa mishi Qul huwallahu da Falaki da Nasi, sai ka ga ko menene ya kau. Albarka ce ta Alqur'ani, jama'a. Duk abin da ya dame ka a duniyan nan, ka karanta Alqur'ani, kana karanta shi sai ka ji wannan damuwa ta kau. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yanzu jama'a, irin wannan littafi mai albarka ya kamata a yi wasa da shi? Bai kamata ba.